Sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta gina sabbin azuzuwa a wasu daga cikin makarantun wannan jiha tare da ƙara buɗe wasu sabbin ƙarin makarantun jeka ka dawo guda 30 domin dai a rage cunkoson ɗalibai a makarantun gwamnatin da ake da su a wannan jiha.
Za a ba da ayyukan da suka shafi gine-gine da kuma sayan kayayyakin aikin koyarwa, misali kamar ginin azuzuwa a sabbin makarantu da aka kafa waɗanda suke taimakawa wajen rage cunkoson yara a makarantunmu na kwana da kuma da ake da su tuntuni. Wato muna da sabbin day secondary schools da a buɗe kusan sama da 30 wanda zai taimaka wajen rage wato cunkoson yara a boarding schools kuma wasu daga cikin day schools ɗin.
Kwamishinan ilimi Dr. Lawal Yunusa Danzomo. Daga can garin Jangefe kuwa, inda aka buɗe sabuwar tashar samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana, wato solar power kuwa, har yanzu dai muna tare da wasu jama'ar garin ne waɗanda suka shigo da kalamansu na godiya.
Gaskiya mun ji, mun gani, kuma mun shaida, mun ga komai normal, alhamdulillah. Da haka kuma muna wa wanda ya mana hanyar kawo abun nan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Abun munna ne a gare mu da alfahari da manya-manyan bakin da muka yi suka yi ta dalilin wannan sa wannan abu da aka yi mana, kuma ɗaiɗaikuwa daga cikin mu kowa an sa masa wasun daga ciki.
Mai girma gwamna Badaru, fatan alherin da za mu yi ma Allah sa ba ma daga gwamna ya zarce har shugaban kasa. Ya rabi ya Ubangiji Allah taimaka ya zama haka.
To waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin namu na wannan lokaci, a dakace mu. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, da fatar kuna lafiya, barka da warhaka ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar nauyin kawo muku domin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacen da take aiwatarwa a wannan jiha ta Jigawa. Sunana Zalikifl Abdallah Dagu, jagoran shirin.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To kafin mu fara shirin gadan-gadan, kamar kullum ga Saifuddin Lawan Madaci zai karanto mana labaran jiha.
Wata cibiyar ci gaban jama'a da tattara bayanai ta ayyana jihar Jigawa a matsayin ta ɗaya daga cikin jihohi 36 na aiwatar da kasafin kuɗi a faifai bisa amana a shekarar 2020. Jagoran binciken na cibiyar, Injiniya Rab Indigwe, ya sanar da hakan a lokacin da yake gabatar da safiyan wanda ofishin ci gaban ƙasashe na Burtaniya ya ɗauki nauyi kuma cibiyar ta aiwatar. Da yake magana a kan safiyan, Rab Indigwe ya ce an samu ci gaba sosai daga jihohi da dama a matakin da suka samu a fannoni daban-daban. A sakonsa na fatan alkhairi, wakilin ofishin ci gaban ƙasashe na Burtaniya Samuel Dog ya yaba wa jihohi bisa rawar da suka taka kamar yadda safiyan ya nuna. Sai dai ya yi kira ga ƙungiyoyin fararen hula da su ci gaba da sanya wa gwamnatocin jihohi ido tare da shigo da ƙarin jama'a domin amanar da ake buƙata a ɓangaren yaɗa bayanai tare da shigar da su wajen tsara kasafin kuɗi. Gwamnatin jihar Jigawa za ta raba gidan sauro mai magani da ƙananan dabbobi miliyan 3 a cikin ƙananan hukumomi 27 na jihar. Coordinator shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro na jiha, Malam Biliya Haruna, ya bayyana hakan a wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa a Dutse. Ya ce hukumar ta fara ziyarar neman shawarwari ga masu ruwa da tsaki a jihar. Ya ƙara da cewa za a yi rabon ne tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa wajen yaƙi da zazzaɓin malaria a watan Agusta. Coordinator ya ce gwamnati Jiha za ta fara shirin wayar da kan mutane. Malam Biliya Haruna ya yi kira ga mutane da su tsabtace muhallinsu da kuma tsabtace ruwan da ke malala a matsayin wani ɓangare na matakan yaƙi da sauro. Ma'aikatar hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara sun shirya liyafar karramawa da ba da kyaututtuka ga sakataren zartaswar hukumar da kuma daraktan kuɗi da mulki na hukumar sakamakon ritaya daga aiki. A jawabin da ya gabatar a lokacin mika kyaututtuka ga sakataren zartaswa mai barin gado, babban sakataren a ma'aikatar mata da walwalar jama'a Alhaji Muhammad Bello Dutse ya bayyana sakataren a matsayin mutum mai gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da ayyukansa, inda ya yi masa addu'ar fatan alkhairi a rayuwarsa ta nan gaba. Shi ma a nasa jawabin, Injiniya Sani Zubairu ya bayyana irin gudunmuwar da sakataren ya bayar a hukumar, inda ya ce hukumar za ta yi rashin gogaggen ma'aikaci wanda ya bar gibi mai wahalar cikewa. Da yake mai da jawabi, sakataren mai barin gado Injiniya Abdulrazak na Kore ya bayyana farin cikin sa bisa wannan karamawa tare da godewa ma'aikatan hukumar bisa haɗin kai da goyon baya da suka bashi a lokacin da yake gudanar da aikinsa. Daga nan ya yi kira ga sauran ma'aikatan hukumar su ci gaba da riƙe aikin bisa gaskiya da riƙon amana domin samun biyan buƙatu a nan duniya da gobe kiyama. Shi ma a nasa jawabin, daraktan mulki da kuɗi na hukumar Alhaji Ali Ibrahim ya nuna farin cikin sa bisa shirya wannan liyafa tare da godewa ma'aikatan hukumar. To labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
To a gaida Saifuddin, kamar yadda muka alkawarta muku cewa a wannan shiri namu na yau za mu sako muku sauran jawaban da aka yi yayin bikin buɗe sabuwar tashar samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana wadda gwamnatin tarayya ta samar a garin Jangefe da ke karamar hukumar Roni. Bayan jawaban mataimakin shugaban ƙasa da na gwamna Badaru, mai martaba sarkin Kazaure Alhaji Najib Hussaini Adamu ya yi nasa jawabin. Allah ya taimaki sarki.
Jama'a mutanen Jangefe, farko da babu haƙuri saboda na san ku ma'aikatan gona ne. Kun sa aka so a yi wannan taro, Allah bai sa a yi shi a lokacin da muke niyya sai yanzu. Na san waɗansu ku ba su je wajen aikin gona ba, suna jiran wannan taro. Amma kuma na san ɗaya ɓangaren kuna murna da abin da ya tara mu a wannan wuri, wanda ya kawo muku haske. Kuma kowa ya sani haske shi ne maganin duhu. Kowa ya san duhu ba shi da amfani duniya da lahira. Ba ma son duhu a nan, ba ma son duhu a lahira. To Allah ya kawo haske a duniya, Allah ya kawo mana haske a lahira. A yi amfani da wannan haske ya zamana ya yi amfani a duniya kuma ya yi amfani a lahira. Ina fata za ku riƙi wannan aiki da muhimmancin da yake da shi. Fara ƙaddamar da shi a wannan gari namu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, girmamawa ne a gare mu. An girmama mu, mun gode. Mun gode wa Allah, mun gode wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari da mai taimaka masa sahihi mai ƙwazo abokin ɗan uwana Professor Adamu Asuba da kuma gwamnoninmu. Na biyu, mun zama zakaran gwajin dafi. Nasarar wannan aiki a wannan gari shi zai kafa ɗanbar nasara a sauran wuraren da za a yi wannan aiki. Saboda haka idan ba mu riƙe shi yadda ya kamata ba, muka tabbatar da samun nasara, to sauran wurare kuma wataƙila za su yi naƙas a cikin wannan al'amari. Kuma ko ba komai, ganin mu ne na farko mun yi gaba da wannan tsirar da aka zuba, muna fata mu tsinka zare. To ya kamata mu riƙe shi hannu biyu. Ina godiya ta musamman ga dukkan wanda suke da hannu a wannan al'amari. Ina addu'a Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya sa mu ga sauran garuruwa irin naku sun shiga cikin wannan jeri. Kuma na yi imani ba gidaje miliyan 5 ba, gidaje miliyan 50 ma Nan gaba za mu same su. Na ga samu jajircewa irin ta wannan shugabanni da Allah ba mu, irin ta wannan gwamnatoci da muke da su, tun daga matakin jiha zuwa gwamnatin tarayya.
To bayan kammala wannan taro ne dai wakilin wannan shiri Saifuddin Lawan Maɗaci ya shiga cikin al'ummar garin domin jin ta bakinsu dangane da wannan aiki, ga kuma abin da ya samo mana.
To za mu so mu ji sunan.
Haladu Yayo.
Wane gari?
Jan Gefe.
Wace ƙaramar hukuma?
Roni.
Malam Haladu Yayo, gashi kun amfana da wannan tallafi da aka bayar na wato sola mai amfani da hasken rana.
Gaskiya mun ji, mun gani kuma mun shaida, mun ga komai normal, alhamdulillah. Da haka kuma muna wa wanda ya mana hanyar kawo abin nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma shugabanninmu, Allah ya sa mu ga komai ya tabbatar mana lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Kamar yadda aka faɗa cewa wannan sola za ta iya ɗaukan fanka, za ta iya ɗaukan rediyo, za ta iya ɗaukan talabijin.
Wannan
Ya kuka gani da aka sa muku, hakan ne tana ɗauka koya abin yake?
Hakika mu yanzu mun ga abu uku, mun ga ta ɗau haske kwai huɗu, mun ga ta ɗau akwai rediyo muna sa caji, kaga biyu kenan. Na uku akwai fanka, hakika ƙwaya ɗaya. Saboda kamar yadda ka ji wannan bayanin da nake gaya ma, ni ne na farko wanda aka fara sawa a gidana Katsanta, kuma gashi ni na fara maka bayani.
To daga ƙarshe wani irin fatan alkhairi za ka yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da ya zama zakaran gwajin dafi wajen samar da wannan?
Gaskiya ne, mu yanzu godiya za mu yi, godiya ba adadi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma mu gaba ma ya zama shugaban ƙasa ba ma gwamna ba. Yawwa.
To za mu so mu ji suna.
Yasa Muhammad.
To Malam Yasa Muhammad, kai ɗan wani gari?
Jan Gefe.
Wace ƙaramar hukuma?
Roni.
To gashi kun amfana da wannan sola mai amfani da hasken rana wadda za ta iya ɗaukan talabijin, rediyo, fanka da dai sauransu. Shin me za ka ce dangane da wannan karamci da aka muku?
Na'am, gaskiya mun ji daɗi, muna farin ciki da wannan abu. Kuma abun murna ne a gare mu da alfahari da manya-manyan bakin da muka yi suka higo ta dalilin wannan sa wannan abu da aka yi mana. Kuma ɗaiɗaikuwa daga cikin mu kowa an sa masa wasun daga ciki. Ba za mu ce kowa ba tunda ba lalle, amma akwai saura a gari an ajiye, an ci za a ci gaba da rabawa kenan. Amma waɗanda mu dai muka samu, muna godiya sosai sosai, kuma mun ji daɗin wannan abun. Alkhairi ne ya sako mana kuma an samu sauƙi da ma sauran bayani kuma dama nan duk yama dukkan abubuwan, iya abubuwan da aka ba da ya gaya ma, to su ne dukkan masu aka ba da.
To daga ƙarshe wani irin fatan alkhairi za ka yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da irin jajircewar da ya yi wajen samar da wannan sola?
Mun ji daɗin wannan kuma ina masa fatan alkhairi, ci gaban mai yawa daga nan har sahu sahu har zuwa shugaban ƙasa. Muna fata Allah sa ya samu wannan matakin.
Baba, za mu so mu ji sunan.
Isiya Abdu.
Baba Isiya Abdu, gashi an sanya muku sola mai amfani da hasken rana wanda za ta iya ɗaukan talabijin, fanka da kuma rediyo da dai sauransu. Me za ku ce dangane da wannan abu?
To abin da za mu ce mu sai dai godiya da shugabanninmu da shi mai girma Badaru da mai girma sarkin Kazaure da mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Roni da kuma mai girma hakimin Amaryawa. Mu abin da za mu iya ce musu sai dai godiya. Allah saka, Allah biya.
Wani irin fatan alkhairi za a yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar?
Mai girma gwamna Badaru, fatan alherin da za mu yi ma Allah sa ba ma daga gwamna ya zarce har shugaban ƙasa. Ya rabi ya Ubangiji, Allah taimaka ya zama haka. Mu bakin abin da za mu abin nan kenan.
Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A sahin wuta haske a Jigawa har cikin daga. Security farin haske har yau Jigawa da haka. Lokali gwamnan 27 har wasu ƙauyuka. Gwamna Badaru bai bar mu cikin duhu ba yau jihar Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Ya fanni da lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a basu maguna. Domin lafiyar yaran mu mukun cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gari Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi.
Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne. Akwai rashin sani gaba da Badaru jijjige gwani talakawa.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadejia.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To wannan kenan. Yanzu kuma masu sauraro, daga yau cikin shirin namu za mu fara sako muku wata hira da muka sami zarafin taɓa alli da kwamishinan ilimin wannan jiha Dr. Lawal Yunusa Danzomo domin jin manufofi da aikace-aikacen gwamnatin Mai Talamis ke aiwatarwa a wannan ɓangare da ke taka muhimmiyar rawa wajen gyara rayuwar al'umma. Da farko dai na fara da tambayarsa ne kan ayyukan da wannan ma'aikata tasa da yake jagoranta ta ƙudiri ainihar aiwatarwa a kasafin wannan ma'aikata na wannan shekara. Sai kwamishinan ya ce da ni.
Kamar yadda kai bayani, alhamdulillahi mun shigo wannan shekara ta 1100, kuma mai da duk shekara kowace ma'aikata da kowane ofis na gwamnati yana da irin shirye-shiryensa da yake wanda zai sa su cimma burinsa akan ayyukan da aka sa a gaba. To mu a nan ɓangaren abu ne da shafar ilimi na yaran jihar Jigawa da malamansu da makamantansu, da kuma tabbatar da cewar yara an ba su ilimin da ya dace a ba su domin saboda gina rayuwarsu. To daga cikin abubuwan da muka sa a gaba shine abu ne mai fanni-fanni. Akwai abin da shafi fannin makarantu, shi kuma kanta makarantu ta ƙunshi abubuwa da dama a cikinta. Akwai maganar azuzuwa na karatu, akwai kujeru na zama, akwai ɗakunan kwana na yara inda muke da makarantun kwana, akwai ɗakunan gwaje-gwaje na kimiyya, akwai ban ɗakuna, akwai maganar ruwa, akwai maganar wuta, akwai maganar ofishin malamai da gurin zaman su, akwai maganar gidajen malamai, akwai harkar maganar ciyarwa na abinci na yara, akwai abin da shafi harkar tsaron su da kuma sauran abubuwan da su alaka akan ba da ilimin domin inganta. Misali kamar littattafai da kayan aiki, kamar motar zirga-zirga, asibiti, gurin bayara magani a cikin makarantar da makamantansu. To a wannan shekarar, a wannan ɓangaren, a yanzu haka cikin watannin nan 4 na farko da aka yi wannan shekara, ko wata 3 zance yan kwanaki, mun gama dukkan shirye-shiryen da ya kamata mu kammala daga ɓangaren ma'aikatar ilimi. An tura ofishin tantance ayyukan gwamnati, wato due process, za a ba da ayyukan da suka shafi gine-gine da kuma sayan kayayyakin aikin koyarwa, misali kamar ginin azuzuwa a sabbin makarantu da aka kafa waɗanda suke taimakawa wajen rage cunkoson yara a makarantunmu na kwana da kuma da ake da su tuntuni. Wato muna da sabbin day secondary schools da a buɗe kusan sama da 30 wanda zai taimaka wajen rage wato cunkoson yara a boarding schools kuma wasu daga cikin day schools ɗin. To wannan makarantun za a gina musu sabbin azuzuwa da kuma ɗakin zama na malamai da kuma office ɗin principal, kuma yana tafiya tare da rijiya guda ɗaya ta hand pump da kuma ban ɗakuna da za a gina a makarantar. Wannan shine zango na farko da za a fara musu kafin a zance musu wani abu. Abin da zai biyo bayan wannan shine bayan an kammala wannan kuma za a ba su takardu, wato kayan aiki, ina nufin littattafai da takardu da za a sa a cikin makarantu domin yara su yi da aikin koyarwa wasu aikin karatunsu. Sannan abin da zai biyo bayan sa na uku shine maganar malamai. Ana duba inda muke da malamai da za a samu a tura musu makarantun nan domin makarantun su taking off, a san cewar an kai malaman da ya kamata su yi aikin da dace su. To wannan zan hada shi da maganar da can harkar JTG da ake yanzu, wanda yana daga cikin abin da ya sa ake wannan JTG. Idan an samu wannan malaman bayan mun tantance maganar su, to wasu da yawa za a tura su na makarantun domin su gabatar da aikin koyarwa. Sannan a wani ɓangaren kuma yanzu a bai fi sati 2 ko 3 ba, mai girma gwamna ba da approval, mun samu kuɗi a kan naira miliyan 66 wanda za a yi aikin koyarwa da horarwa na malaman makarantu, wato kamar ƙarin sanin madafa da makamar wajen gabatar da ayyukansu. Akalla za a ɗauki malamai sama da 3,000 wanda za a sake ba su wato tambihi da kuma bayani akan abin da ya kamata su ci gaba da aiwatar wajen aikin koyarwarsu. Ya shafi kuma dukkan darussa da ake tun daga kan lissafi, turanci, aikin kimiyya, aikin fasaha da makamantansu. So wannan training yana nan an tsara, na ga har rubuto takarda an turo da za a fara shi da kuma lokacin da za a fara shi. Dama kuma yawanci an fi yin sa a lokacin hutu domin kar a katse aikin da malaman suke a cikin makarantunsu. To kaga wannan shi ma abin da ana dawo makaranta, malaman nan suna komawa za su gaba da gabatar da ayyukansu.
Sannan akwai aiki kuma na kashi na gaba, shine maganar zancen gyare-gyare na makarantu. Maganar farko kashe maganar zancen gine-gine sibili da kan aiki. Gyare-gyare shi abin da shafi harkar renovation da za a ce makarantunmu. Akwai makarantunmu da dama da suke buƙatar a shigowar gwamnati cikinsu domin a ga cewa an gyara su. Abin da ya shafi ɗakunan yara, abin da ya shafi ɗakunan azuzuwan karatu, abin da ya shafi ɗakunan malamai wato staff room da office principal, abin da ya shafi ɗakuna, abin da ya shafi gyaran ruwa. To shi ma wannan akalla yanzu mun gama shirye-shirye akan ayyukan irin waɗannan, su ma za a ba da ayyukansu. An gama, an tura due process na tantancewa, kuma da sauran suna da Allah za a bayar. Akalla wannan ayyuka na ɓangaren gine-gine da wannan gyare-gyare, na san abin da ke cikin budget za mu kashe wajen sama da naira miliyan 1,400 akan gabatar da wannan ayyuka. Kuma wannan ya ƙunshi har yanzu a wani tsari da gwamnati fito da shi na gina wato makarantar komai da komai da ake cewa mega school, wato komai da ruwanki. Wannan makarantu za a yi su a kowace masarauta da muke su guda biyar a jihar Jigawa. A yanzu ɗin nan an yi ɗaya a Dutse, an kusan kammala ta. Na tabbatar da za ku ganta nan tana cikin gari gurin tsofar kasuwa. Za ku ga an yi gini, ita ake kira da mega school. An ce mega shine na farko za a samu dukkan abin da ya kamata a ce an samu kuma an koyar a cikin wannan makarantar. To yanzu haka ina wannan shekara a cikin aikin da za a bayar, za a ba da farkon aikin na haɗe ta Haɗeja da kuma ta Kazaure, kafin kuma Allah ya raya mu zo kan ta Gumel da kuma ta Ringim. Wannan mega schools ana yin ne domin su rage irin yanayin da muka samu kanmu a cikin harkar tsaro da fargaba daga gurin iyaye da ɗalibai da malamai da shugabanni ma. To muna son mu ga za a yi a taimaka yara su dinga karatu a gaban iyayensu domin saboda harkar maganar tsaro. Wannan bayanan ba za a ci gaba da yin makarantun kwana ba ne, amma dai ana son a rage irin nauyin da yake kan makarantun kwana dan saboda a yi abin da ya dace a yi wajen tsaron yara da lafiyarsu, kamar yadda gwamnati ke da hakkin tsaron lafiyar al'umma da kuma duk wanda ke cikin ta. To ita ma gwamnati kuma musamman game harkar makarantu ya kamata a yi wani mataki da za a tabbatar da cewa ba a salwantar da rayuwar yara, kar a je a shiga cikin la'ulaha ila ba a rasa yadda za a yi. To shi sa ake kafa wannan mega schools don a tabbatar da cewa an sami zuwan yara makaranta ba tare da an tafi wani nisan zango kafin a ce sun je makarantunsu ba. So wannan su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da aka sa a gaba yanzu, kuma Allah da ana son cimma burinsu a matsayin ci gaban da ake tunanin za a samu a wannan shekara a cikin ɓangaren ilimi.
To mai girma kwamishina, a daminar da ta gabata an sami wasu makarantun wadda ruwa ya shanye su, wadda kuma ya haddasa hatta ba ma kaɗai makarantun ba, har ma wasu garuruwan sun tashi. Ko ya zuwa yanzu, ganin cewar daminar bana tana ƙara karatowa, wani mataki za ku ɗauka akan irin waɗannan makarantun da ruwa ke yi musu barazana?
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, mun sami makarantu da suke da irin wannan matsalar, musamman a karamar hukumar Ringim da karamar hukumar Miga da karamar hukumar Hadeja da karamar hukumar Guri da Kafin Hausa da kuma wasu 'yan kaɗan haka wanda suke akan tudu. Waɗannan dalilin sa su ne makarantun local government da suke akan in hanyar kogin da ya rasa Jigawa ya bi gabas ta tafi zuwa Yobe. To matakin da aka ɗauka shi na farko, aiki ne aka kashe kusan guda huɗu ko uku. Akwai makarantun da za a je a musu ciko na ƙasa, a tabbatar da cewa an cike sai da ruwa ba zai sa shiga cikin su ba, kada shiga cikin azuzuwan su. Ana nan ana aiki a due process. Su bai ɓangaren primary school sun yi sun kawo nasu, mu ma nan ɓangaren secondary an yi an kai wasu due process, suna tantancewa da buƙatar abin da za a kashe akan wannan aiki. Na farko kenan. Na biyu, baya da wanda za a yi wa ciko, akwai kuma wanda za a je a yanzu gyara za a yi musu saboda ruwa ya tsatsaga ginin, ana son a gyara ginin inda aka samu crack, a gyara su ma a musu ciko da tabbatar cewa gaban ruwan ya shigo ba zai sake ba su da matsala ba. Sannan akwai kuma makarantun da kwata-kwata ma za a tashe su ga inda suke. Muna makarantu guda biyu wanda za a canza musu guri, ɗaya a Dabi, ɗaya a wani gari nan gurin guri a Kadra, yawa Kadra ko Kadra a guri local government. Abin da ya sa su diyar da ka yi musu ciko da komai a kwari suke sa bayar da za a saboda haka yanzu ana tunanin za a canza musu matsugunni. So an yi Nana ana aikin zanen makarantun da adadin kuɗin da za a kashe da abin da ake buƙata a yi. Kuma sannan tsofin guraren muna shawara har mun zauna da shi mataimakin shugaban majalisa tun da ɗan kadar ne akan ya za a yi don makarantar da take yanzu wanda za a canza mata gurin, akwai abin da za mu iya yi a ci mayar ta wani abu ake amfani da gurin ko ya za a yi. To muna da shawara, mu kai matsayin cimma shawara akan me ya kamata a yi da wannan gine-ginen da suke a wannan gurin ba, domin in ka bar su ma to ya zama asara kuma babu yadda za a yi. To amma dai inda ba da za mu da wata hikima da za a yi a kwambatin nasu su koma wani abu, ko da wani lokaci ne ake aiki da su, me kuma a ce ana aiki da su ba aiki da su in total. So akwai guda biyu wanda za a canza musu kunni, akwai wanda za a musu gyara, akwai wanda za a musu ciko, akwai wanda kuma za a je a fitar da hanyar ruwa ta jikin su yadda in ruwan ya zo to zai can ya fice ba tare da ya tsaya a cikin makarantun ba. So wannan su matakai guda huɗu aka ɗauka akan irin wannan A makarantun da muke da matsalar ruwa kuma su ne a waɗannan ƙananan hukumomin da zana maka, yawanci su suka fi samun irin wannan matsalar ta ruwa da ke cikin a cikin makarantu.
Batun harkar ilimi wa Jigawa sai dai ai san barka. Kowace lokal gamman azuzuwa aka yi ba shakka. Sannan an tantance malamai mun samu waraka. An biya kowa hakinsa a ba mai bin bashi a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Mu dawo kan hanyoyi, lallai wannan sai san barka. Mu dawo kan hanyoyi, wannan ma sai dai san barka. A karkara da birane a gwamna Badar na ayyuka. Allah ya taya maka gwamna, Allah ya yi ma albarka. Ya yi maka jagoranci kai tenuwar ka biyu a Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Akwai hanyar Limawa a Jobi ya warwaɗe har da Sakwaya. Akwai hanyar Limawa a Jobi ya warwaɗe har da Sakwaya. Su kullufi har kale zuwa gunka duk ana yi musu hanya. Babaldu har Wurno wajen gargari sagu an yi hanya. Rigatar an yi hanya cikin gari a jiha ta Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Akwai hanyar da ta tashi Roni Mahuta a bashi hakika. Akwai hanyar da ta tashi Roni Mahuta bashi hakika. Ta zo Amaryawa har gada Festu kan ba shakka. Akwai gadar da ake yi a Roni domin a samu waraka. Gadar mu ta Yalwanda mai Badar ne ya yi su a Badar kai aiki a Jigawa. Mu mun yaba maka lallai kushe sai dai masu adawa. Ya Allah dan girman annabi wanda kai wa abaiwa. Ka taimaki Badar gwamna da dukkanin jama'a ta Jigawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To duka duka masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai ku tara a shiri na gaba domin ci gaban wannan tattaunawa. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin da abokin aiki Saifuddin Lawan Maɗaci da ya dafa shirin ya samu isa gare ku. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifil Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa wassalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.